ونفسه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدد عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko, hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Jimadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Kun san muna cikin har yanzu dai babin da malam ya kulla mana, ya ce babu sani fil aniya. Mun kare wannan, za mu shiga babu salis fi qada'il haja. Babe na uku da yake magana akan biyan buƙata wa adabiha, da ladubba na biyan buƙata. Wa fihi iddatu masail, a ciki ne akwai mas'aloli masu yawa. Yanzu malam yana son ya nuna ma a addinin Musulunci hatta yadda zaka je toilet ka biya buƙatar ka, fitsari ko bayan gari ko wanka, to akwai ladabi na addinin Musulunci. Ashe ba wani majal na rayuwa wanda addinin Musulunci bai taba ba ko ina, sai dai in kai abba ka karanta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Malam ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko a cikin wannan babe, al-istinja'u wal istijmaru. Al-istinja'u, tsarki da ruwa, amfani da ruwa wurin tsarki, wal istijmaru, ko amfani da duce wurin yin tsarki. Abubuwa guda biyu, ko dai amfani da ruwa ko amfani da duce, dukkaninsu sunnar Annabi ta yi bayanin yadda za a yi. Malam yake cewa wa qiyamu ahadihima maqamal akhar, da tsayuwar ɗai a matsayin guda. In an samu duci ba sai an yi amfani da ruwa ba, in an samu ruwa ba sai an yi amfani da duci ba, kuma in an ga dama ana iya haɗewa guda biyu gaba ɗaya a yi, ba a saba ma Allah ba. Abinda da yake son ya nuna ma, wato ɗayan yana tsayuwa matsayin ɗai, ma'ana inda za ka je ka biya buƙatar ka yi amfani da duci guda uku, to ko da ka samu ruwa ba sai ka sake ba, wannan yayi. Sai dai in kana so kuma ka haɗa guda biyu da duci da ruwa, wannan fa ni'ima. Don haka malam ya ce al-istinja'u, kalimar istinja abin da take nuhi izalatul kharij min sabilaini bil ma'i, wato gudda abin da ya fito daga mafita guda biyu bil ma'i, da ruwa, inda ruwa an kai amfani sai a ce al istinja'u. Kuna fahimta? Ma'ana gudda abin da ya fito daga ɗayan mafita guda biyu, wato shine fitsari ko bayan gari kenan, amma a yi amfani bil ma'i, da ruwa. Wal istijmaru, shi ko in an kai amfani da kalmar al istijmar, masuhu bi dahirin mubahin munaqqin kal hajari wa nahwihi. Mala ya ce in an ka ce al istijmar shine masuhu, shahi abin da an kai fitsari na ko bayan gari, bi ɗahirin, da abu mai tsarki, ba a yi da abu mai najasa, mubahin, wanda ya halatta a yi da shi ko da yana da tsarki, in bai halatta ba ba a yi. Kamar mi? Kamar irin abin da yake abinci ne, kamar irin kamar kashi. Misali, Annabi ya hana cikin hadisi ingantacce, Annabi ya hana yin istijmari da kashi ko kashin wata dabba. Kuna fahimta? Ko da wannan abin mai tsarki na, shi na malam ya ce ya zama mubah, abu ne wanda ya halatta a yi amfani da shi, munaqqin, kuma ya zama yana tsaftace abin. Kada ka ɗauko abin da in ka yi amfani da shi ba tsafta zai kawowa ba, wata sabuwar dauɗa zai kawowa. Malam ya ce kal hajari, kamar duce. Kaga duci za ka yi amfani da shi ka yi tsarki na fitsari ko tsarki na bayan gari. Wa nahwihi, da makamancinsa, abin da yake makamancin duci, ma'ana abin da yana tsayuwa matsayin duci, in ka yi amfani da shi wannan ya halatta. Mala ya ce wa yujzu ahaduhuma anil akhar, ɗai yana isan ma guda, duci yana isan ma ruwa, ruwa suna isan ma duci. Don me an ka ce kowannensu yana isan ma wani, ba wai sai in babu ruwa za a yi amfani da duci ba? Mala ce li subuti zalika anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Dalilin da yasa mun ka ce ɗai yana isan ma ɗaya, saboda tabbatuwar wannan daga mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina manzon Allah ya ishara cewa ruwa suna isan ma duci, duci yana isan ma ruwa? Yace fa an Anas radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Anas. Anas ya ce kanan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya dakhulul khala, Annabi ya kasance in zai shiga wurin biyan buƙata.
Ma'ana manzon Allah in zai shiga wurin biyan buƙata, fa hamilu ana wa gulamun nahwi, sai in ɗauka ni da wani yaro kwatankwaci na, wani yaro kwatankwaci na, ma'ana akwai wani yaro wanda shi ma yana wa manzon Allah aikace aikace. To da ni da wannan yaron sai mu ɗauki idawatan min ma'in, yas salka ta ruwa, idawa mazubin ruwa wanda ake yin sa da fata, sai mu ɗauki wannan wa anaza da sanda. Wasu malamai suna fassara anaza da ɗan goron nan ta mashi. Asalin anaza shine sanda. Mi manzon Allah yake yi da waɗannan abubuwa guda biyu, salka ta ruwa da sanda? Abin da yasa na ce mi manzon Allah ka yi da waɗannan abubuwa guda biyu, kun ga fayastanji bil ma'i, sai yayi tsarki da ruwa. To amma kuma cikin hadisin yanzu bai kawo muna mi an kai da sanda ba, saboda kada wani ya rudu yana ganin limammai na riƙa sanda ranar Juma'a wurin huɗuba ya ce ai an samu hadisi hamlul asa min sunnanil anbiya, sai a ce hadisi ne, hadisin bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. A samu wani dalili da ka nuna riƙa sanda ga limami, a'a, in dai ba wani abu yake yi da ita ba don dagarawa ko in maciji ya taso ya haɗe ya sheta zai yi. To amma nan yanzu gashi cikin hadisi Anas ya ce fa ahmilu ana wa gulamun nahawi, sai in ɗoka da ni da wani yaro kwatankwaci na ida watan min ma'in wa anaza. Yar salka ta ruwa da sanda, abin da manzon Allah yake yi da ita shine in zai biya buƙata, idan wurin ba toilet ne wanda agi ne ba, sai annabi ya kafa yar sandan, sai ya ɗauki reda a nashi ya sarkafa mata, sai ya shiga ciki sai ya biya buƙata. Ma'ana ya kare kai ne daga wani ya cinke yanayin da yake ciki. Haka in an je za a yi sallah, sai shi amfani da wannan sandai ya kafa ta ta zama musu matsayin sitira, ba wai yana dogara tana irin yadda ake dogara kandiri ba. Kuna fahimta? Don haka dai wa yastanji bil ma'i, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsarki da ruwa. Da wannan malamai sun kace ashe babu illa ya zan kana da yaron da yake kula ma da wasu aikace aikace yana taimaka ma, amma ba muridi zaka mai sai ba. Kun san abin da yan mi kai yan dariƙa, malami yana da kaya har sun yi mai yawa, muridi da kai yaka karya kumallo wai, amma muridin ka kawo ce ne gidan malam. Don Allah kun taba ganin rashin imani irin wanga? Kamata ya malam ya ɗauki nauyin wa? Ya ɗauki nauyin muridi. To sai ya zan su kai mai hidima. Wannan matsalar fa ta bayu ta ta haddaga yan dariƙa har ta shigo ga ahli sunna. Kusa abin mamaki da to sai ka amsa na da nuhin akwai wasu bayin Allah waɗanda za ka ba ko ka yi bayani. Ana ce ma akramaka Allahu turo akawun ga wasu ƴan kayana an hissuwa zakata miliyan 10, sai ka ce yaran kai daɗe, wannan mataki yanzu na wuce shi, ni ya kamata in ba da zakka. Sai ka faɗa mai gaskiya. Kuna fahimta? Na ji kun ce na'am. Wato duk dai abin da ya nika son in nuna muku cewa yadda an ka ce kowa shi yi zakka, to haka an ka ce shi ma malami shi yi zakka. Haramun na malami ya ci mi ya ci zakka in yana da abin zakka. To kuma sai an ka wawatar da kwakwalin mutane, sai kuma suna tunanin to shi malami yanzu in an bashi zakkat, in an bashi an ce shi an ka ba, in bai ba kowa ba shikenan. In ko ta an kai shi raba, to wajibi na shi raba. Allah ya sa mu gane. Wa an Aisha radiyallahu anha anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Aisha, Allah ya kare yadda da Aisha. Aisha tace daga manzon Allah kala, annabi ya ce idza zahaba ahadukum ila al-ghaid, idan ɗayan ku ya tafi zuwa biyan buƙata, ɗayan ku zai je shi bayan gida, falyastadib bi salasati ahjarin, to ya tsarkaka da duwatsu guda uku, ma'ana ya yi amfani da duwatsu ɗaya ɗaya har guda uku, fa innaha tujzi'u anhu, wannan duwatsun guda uku tana isarwa gare shi. Ashe kenan zaka cinci duwatsu masu tsafta, ka ɗauki ɗaya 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 har guda uku. Baka zuwa wurin da zaka yi fitsari kaga wasu duwatsu su ba ana yi musu hitsari, kuma ka ɗauko ka tai tsarki, ba yi komi ba kenan. Kuna fahimta? Don haka sai ka cinci duwatsunka masu kyau, sannan ka je ka biya buƙatar ka, kuma duwatsu guda uku. Wannan wata matsala ce da wasu malamai suke cewa to yanzu baka samu duce uku ba sai ka samu guda, gudan zai yi? Malamai suka ce kwara guda bai. In ma har ka yi amfani da guda, ko waɗanda suka ce a yi amfani da shi suka ce sai dai ka juya nan, ka juya nan, ka juya nan. Allah ya ji kan Ibnu Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne al-Muhalla bil Asar, ya ce magana ka ɗauki guda bata ko taso ba. Annabi ya ce uku, to wacce ma ka yi da guda? Shi ya taho da addinin, ya ce a yi da duwatsu guda uku. To in ma abin don yana yiwuwa ka tahi da guda uku, ukun ba su isan ma ba, sai an ka samu hadisi ingantacce, annabi ya ce in ɗayan ku zai yin tsarki na istijmari shi yi mara. Ma'ana yanzu kayi da uku ba su yi ba, to sai ka kai biyar. Kayi da biyar ba su yi ba, kun dai san abin da an mara ko ya zama an samu wato wanda bai da ɗan uwa a ciki, tunda yana yiwuwa ka tafi kayi bayan gida da hitsari, ka canci duwatsu. To yanzu mu ɗauka mutum ya yi bayan gida da hitsari kuma istijmari zai yi, dutse nawa zai amfani da su?
Duce shidda. Hitsari yana da duci ne guda uku, ba haya tana da ducin ta guda nawa? Guda uku. Ba wai ana nuhin ka ɗauki duci ka karce ba haya ba kuma ka ɗauko shi ka yi tsarkin hitsari da shi. A wannan ka san ko ba a faɗa ma ba, ka san ba haka aka nuhi ba. Kuna fahimta? Don haka dai Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana son yayi ba haya, falyastadib bi salasati ahjarin, to ya tsarkaka da duwatsu guda uku, fa innaha tujzi'u anhu, wannan duwatsun guda uku tana isan mai. Wal jam'u bainahuma afdal, wato mala yake cewa hadawa tsakanin su afdalu, shi yahi, a hada da duwatsun da ruwa shi yahi. Wannan haka malam ya faɗa. Akwai malaman da sun kace a'a, ba wani dalili da ya nuna haɗawa yafi, in kayi da ruwa fa ni'ima, in kayi da duci fa ni'ima. Sun kace ma cewa in kayi da duci sai kayi da ruwa wani abu ne wanda bai zo a shari'a ba. Kawai abin da an kace kayi da ducin in kayi ya isa, kayi da ruwan in kayi ya isa, tunda kowane yana tsayawa matsayin wani. Ba can an kai ruwa su a asali in babu su a yi amfani da duci ba, a ko akwai ruwa kai yi amfani da duci baka saba ma Allah, baka saba manzon Allah ba. Kuna fahimta? Ba wai irin zaman taimama da arwalla tsarkin duci da tsarkin ruwa yake ba, ba haka suke ba. A'a, da tsarkin duci da tsarkin ruwa kowa janar ne mai zaman kai ne, kowa yana koma komanda ne. Kuna fahimtar yadda matsala take? To sai malam cikin abin da ya yi ijtihadi, wanda wasu malamai da yawa sun yi irin wannan ijtihadi, sun kace wal jam'u bainahuma afdalu, hadawa tsakanin duci da ruwa su sun kai mi sun ka kalla, sun kace hadawa tsakanin duci da ruwa ya hi tsafta. Ka yi amfani da duci, duk wani kazamta ka karce ta, sai kuma ka kawo ruwa ka yi amfani da su. Kuna fahimta? Wal istijmar, shi istijmari da mun kai bayani, mala ya ce yahsulu bil hijara, yana tabbatuwa ne da duwatsu, aw ma yaqumu maqamaha, ko abin da yake tsayuwa matsayin duwatsu, abin da yake ɗaukar matsayin duci. To shi wannan istijmarin da an kai magana yana tabbatuwa na da duci ko abin da yake tsayuwa matsayinsa, min kulle dahirin, na duk wani abu mai tsarki, munaqqin mubahin, wanda yana tsaftace abin kuma ya halatta, kamana dilil waraqi, kamar irin toilet paper. Kenan za ka yi amfani da irin toilet paper ka yi mi, ka yi tsarki da ita, saboda mi? Tana tsayuwa matsayin dutse. Missa mala ya ba da misali da ita saboda a gwada ma asali ba ana nuhin sai dutsen ba. Abinda a illatul hukum na amfani da dutse shine tsaftacewa, tsarkakewa. To wannan abin ga in an kai amfani da ita tana tsaftace mutum, ya ce yayi. Abinda ya kamata ku lura, wato ainihin ita najasa a ka'ida ta shari'a abin da aka so ya zan babu ta. In babu ta, ta kau. Misali yanzu ba tayis na a cikin masallacin gaba, to sai yaro ya zo ya yi hitsari cikin masallacin. Kai kaga sadda ya yi hitsari ko ba a zuba ruwa ga hitsarin nan ba, hitsarin yana nan ko bai nan? Sai rana ta koɗi hitsarin nan, gobe jibi sai ka taho kaga lallai wurin gana an kai hitsari, kuma ka samu yaƙini ba a zuba ruwa wurin ba, kuma ka diba babu hitsarin, babu wari ne, babu alama ce, wurin nan yana da tsarki ko bai da tsarki? To shi ya kamata ku lura. Amma asali hitsarin na nan. Amma kuna fahimta? Ina ba ku isharar wannan ne lokacin da ka zo wurin tsarki, ko na duce ko na ruwa, abin da shari'a ta ce shine ka tsaftace inda an ka ce ka tsaftace. Maganar tunanin to ko dan saura na can fa, ko ka tomi ruwanka da abin a can. Kuna fahimta? Saboda haka ita shari'a abin da take amfani da shi abin da ya bayyana. Abu kaza ya bayyana gare ka. Misali yanzu masallacin da ka shigo, kana biyowa bisa hanya, ashe akwai irin motar nan mai kwasar shadda ta watso ma kashi ga riga baka gani ba, sai ka shigo masallaci. Kawai an tadda sallar isha'i, ka bi sallah, an sallame sallah, muna hita bakin ƙofar ka sai wani ya ce akan maka Allahu baka ga rigarka ba, ko da kaddiba duk kashi na ga rigarka, kuma an yi sallar isha'i da kai. Sallah ta yi ko bata yi ba? Sallah ta yi. Babu wani magana wai ka koma ka sake wankewa ka dawo ka sake sallah. Allah bai ce haka ba, manzo Allah bai ce haka ba. Kuna fahimta? Saboda lokacin da kake yin sallar, wannan lokacin ka san kana da najasa, to yanzu sallar ka ta yi lahiya lau. Kuna fahimta? To irin waɗannan ka'idodin da ka kula da su, matsaloli da yawa sai ka walwale su. Na sha baku misali, zuwa kai yi masallaci sai ka isko mutum da kasun bate da kagaggen wando da komi ya ja kira'a, an ka ba da sallah, ko da an ka yadda wani ya ce wallahi wani ya ci amana ku, wallahi kirista na dufa kuna ya ja ku sallah. Ce kaka kirista, sai ka bincika sai ka ji lalle kirista na, amma kuma ya ba ku sallah. Sallah ta yi ko bata yi ba? Ba wanda ya ce ka koma ka sake sallah.
Saboda lokacin da kaka bi ne sallah, Kirista kaka bi sallah, musulmi kaka bi sallah. Kuna fahimta? Kamar yadda in ka zo a masallaci yanzu ba wanda ya ce ka tambaya wai limamin ga wani iri na, abinda ake so ɗai ya iya sallah, ya sai ka bi shi sallah. Sai wani abu ya bayyana, wato abinda ya kamata ku lura, duk wanda in yayi sallah shi ɗai tayi, to in an bi shi sallah tayi. Kuna fahimta? Abinda zai sa sallah ya baku sallah, sallah ba ta yi ba, shine bai iya sallah ba. To wannan kan ba za ka je banki ka sa kuɗinka inda babu tabbaci ba, saboda ita sallah dole ka san ina an ka iya sallah. To amma kuma tare da wannan ka'ida, ga masallacin Ahlus sunna, ga masallacin yan gargajiya, kai ka san da kayi na yan gargajiya baka da hankali. Kuna fahimta? Abin da ya kamata ku lura, ba za ka je masallacin yan gargajiya ba, amma yanzu ka taho matafi kake, ka jidda zango nan, azhar ta yi, to baka tambayawa ina masallacin yan izala, ina masallaci wacce ka tambaya masallacin Ahlus sunna. Yanzu wata sabuwar bid'a ta ka zo, kawai ina masallaci yake zaka je, ka isko ana sallah zaka shiga kai sallah. In ka je sallah ka ga limamin bai iya sallah ba, sai ka yi hankuri ka tashi ka yi taka. Amma ya iya sallah, yanzu ba wanda ya ce ka tambayi meye aqida te meye kaza, sadda kake yanzu abinda ake so kai mai zato na alkhairi. A to mutum nawa zai baku sallah amma matsahi na, in ya koma boka na bugun ƙasa ya kai. Kuna fahimta? Amma in ya hito ya samu muku katon rawani da kandiri shi na kuma katon arne na, mutum nawa a haka nan? Duk mafi yawan manyan gada kuke ganin ana wa buge-bugen ƙasa ba wani wuri suka zuwa ba. In ma kaga sun tafi wani wuri ta ɓaci na ko ana son a yi musu ko wannan, sai a ce sai an tafi Senegal ko sai an tafi kaza. A'a, wasu kigo kigo na nan da kattan rauna, amma wallahi matsafa na. A tai a yi tsahe tsahe kuma babanka ya mutu, wai a ɗauko mutu a ce shi zai mai sallah. Shi nasa wani ɗan uwa baba ne ya mutu ya bugo min waya, akramaka Allahu, ya ƙoƙari? In ce alhamdulillah, Allah ya wa marigayi cikawa. Mahaifina Allah ya karɓi rayuwa ta yi. Yace to Allah shi mai rahama. Yace to amma matsala wanda kawa gawa sallah unguwan mu, wallahi ni na san boka na. Nace to la ka ci amanar babanka in ka bari ya mai sallah. Da na an ka ja daga da shi. To irin Ahlus sunna nan na yan bakin rai. Yayi tsayi ne wala kowa bai wa uba ne sallah sai wanda ya zabo. An kai ta tsoki tsokin banza, wasu sun ka taya su yadda ya samu gogaggen ahli sunna yawa uba ne sallah. To haka aka, amma ka ce to saboda ka abace ka kan ƴan uwanka su ce ka taho da wani sa, to yanzu ka yadda ka sa boka kafirin Allah ya zo ya yi to ya ce ma Allah mi? Ai hushin Allah ɗaya za ku ƙara jawowa. Allah ya sa mu gane. Don haka dai malam yake cewa da duk abin kamar irin nace muku da toilet paper, wal khashbi ko katako, kai amfani da katako, wa nahwi zalika ko makamancin wannan. Na ana ya baka misali na da katako, ma'ana inda zaka samu kara ko wani abu kai amfani da su ka tsaftace abin, to shikenan ya tsarkaka. Wa nahwi zalika da makamancin wannan, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, don manzon Allah kana yastajmiru bil hijara, annabi yana istijmari da duwatsu, fayulhiqu biha ma yumasiluha fil inqa'i, sai ya riskar da duwatsu. Kuna fahimta? Wato abin su duwatsun sai ya riskar da abin da ya zama kwatankwacin su fil inqa'i, wurin tsaftacewa. Ma'ana abin da a kwatankwacin duce wurin tsaftacewa sai annabi ya riskar da abin da su. Ma'ana annabi yana iya amfani da wani abu wanda ba duce ba in dai yana irin tsaftacewar da duce ke yi. Sai mala ya ce wala yujza'u fil istijmar aqallu min salasati masahati, wato bai halatta ga istijmari, ba zai isan ma ba mafi karamci daga shafa guda uku, salasu masahatin, wato shafa guda uku. Ba a amfani da abin da bai kai guda uku ba, za ka yi ɗaya biyu ka bari haka nan ba. Ma'ana dole ya kai uku ko abin da ya yi uku, amma ya zama mara. Shine mala ce li hadisi Salman radiyallahu anhu, don hadisin Salman al-Farisi, Allah ya ƙara yadda da shi, yace nahana, ya hane mu, wa hane su, ya anin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana nuhin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine nahana, sai ya zo da jumla mu'tarada don ya gwada ma wane na ya hane su. Yace ya anin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yana nuhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an nastanji bil yamin, annabi ya hane mu mu yi tsarki da hannun dama, wa an nastanji bi aqalli min salasati ahjarin, kuma annabi ya hane mu mu yi tsarki da abin da bai kai duci guda uku ba, wa an nastanji bi raji'in aw azamin, kuma annabi ya hana mu mu yi tsarki wato da kashin dabba ko kashi. Dukkanin waɗanga annabi ya hana mu. Kun ga addinin musulunci saboda siƙafa da hadara da yake da ita, ba zai bari ka ɗauki hannun dama ka yi tsarki da shi ba, sai dai wani hannu, sai dai hannun hagu. To sai dai kuskuren da muke yi, mutum zai zo ya yi tsarki da hannun hagu, sai ya zo wurin wanke hannun sai ya gama su guda biyu.
To me an kai kenan? Wannan hannun da kai tsarki da shi, to son aka ka wanke shi shi ɗaya. In akwai wani sanadari wanda za ka yi amfani da shi, shi ma ka sa. In ma babu, ka yi amfani da ƙasa ka sa ka tsaftace hannun. Haka ake so, amma ba a son ka koma ga masu kayimi. Kuma dole ya zama kafin ka yi tsarkin, dole ya zama ka tsaftace inda najasar ta hito, ka tsaftace ta, sannan ka dafka ruwa. Don yana cikin kuskure kuma wani ya je ya yi ba haya, kawai sai ya ɗauki ruwa ya dafka, ya dafka, ya dafka, sai ya hito. Na ɗaya dai bai tsaftace ba, ba can an kai adadi kaza za ka sawa na ruwa ba, a'a, sai sadda ka tabbatar da ka samu natsuwa cewa yanzu ka samu tsafta yadda ya kamata. Da yawa shedan yana yawo da hankalinka, sai ka je ka yi fitsari, ka yi tsarki, ka tashi, sai shedan ya gwada ma cewa ka haji kamar wani abu ya koma yi wa ɗan. To ina ruwanka da wani abu ya koma yi wa ɗan? Shari'ar musulunci da yaƙini take aiki. Kuna fahimta? Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya shiga sallah, shedan ya hayyala mai cewa kamar yayi rihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yansarif, kashi juya, hatta yasma'u sautan aw yajid rihan, sai ya ji sauti ko ya ji wari. Ma'ana tsammanin kai sallar gada nika yi, na ji alamar na yi rihi. Annabi ya ce kakka ci gaba da sallar ka sai ka ji sautin ko ka ji mi ko ka ji wari. Jin sauti yaqini na ko zato? Yaqini na. Jin wari yaqini na ko zato? Yaqini na. To shi yasa misali ka tafi kana bacci, sai sahiya ta waye. Ko da sahiya ta waye, ka zo kayo sallar asuba ka kare, sahiya ta waye, ko da ka diba rigar ka sai ka gama ni. Yanzu kai ka san dai maniyin nan, ka san dai ba wani ya shafa ma shi ba. Na farko kenan, kun fahimta? To kuma ka yi sallah da mi? Ka yi sallah kana da janaba. To yanzu me ya hukuncin sallar ka? To har yanzu fiqhun kenan abba ku riska ba. Kuna fahimta? Idan ka yi sallah da janaba, da baya ta bayyana ga janabar, to zaka sake sallah. Saboda shi ko hadisi sahihi da an ka samu cewa manzon Allah ya ce Allah bai karɓa sallar mutum iza hadasa, idan yayi hadasi, hatta ya tawadda, sai yayi arwalla. Wato ku bambanta tsakanin habasi da hadasi. Yanzu ɗazu nika ce muku idan mutum ya ga najasa ga tuwahi ne, ka ga fitsari ko bayan gari, kai yi sallah ka ƙare, an ka ce ma gashi nan sallar ka tayi. To amma yanzu tahowa kai sallah, bayan ka yi sallah an ƙare, sai ka tuna, a wallahi na shiga wurin can na yi hitsari, ban yi tsarki ba, kawai arwalla ɗaya ne ni taho ni sallah. Yanzu wannan sallah ta yi? Sai ka sake arwalla, ka sake sallah. Kuna fahimtar ka'idar? Sai ka sake mi? Sai ka sake arwalla, ka sake sallah. To amma yanzu tahowa kai da daddare, sai ka kwanta, sahiya ta waye, kai sallar asuba, kai hita harkokinka, azhar ta yi, ana sallame sallah, sai kawai ka tuna, kai, jiya da daddare baka samu yin sallar isha'i ba. Kuna fahimta? Baka samu yin mi ba? Baka samu yin sallar isha'i ba. Yanzu sai ka koma isha'i, ka koma subahin, ka koma, sai ka koma yawa tartibin su, ka koma dawa, ka koma azhar. Mi za ka yi? Isha'i ɗaya za ka tashi ka yi, kuma ta yi. Da rana na ƙarfe 10 na safe, sai ka tuna, kai, baka hoyi sallar asuba ba, maholki na ka kai ka aza kai sallar asuba ka bi limami, gaskiya baka samu hita masallaci ba. Kuna duk a yanayi in ya buge ka komi kana gani. Kuna fahimta? To yanzu me ya hukuncin ka? Karhe 10 na safe baka yi sallar asuba ba, ga rana ta hito kato kato, zaka tashi kai sallar ka, in ka ga dama har kiran sallah kana yi. Baka saba ma Allah ba, baka saba ma manzon Allah ba, saboda ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su, ya ce man nasiya salata aw nama anha falyusalliha iza zakaraha. Annabi ya ce duk wanda bacci ya ɗauke bai yi sallah ba ko kuma ya mance da sallah, Annabi ya ce ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. Yanzu kai karhin nan 10 na safe, lokacin sallar asuba gare ka. Kuna fahimta? Ni gaba. Mala ce mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu. Mala ya ce istiqbalul qibla, huskantar alqibla, wastidbaruha, wato da bata baya, huskantar alqibla ko bata baya, hala qada'il haja, lokacin wato biyan buƙata. Ya zama huskantar alqibla ko juya mata baya lokacin biyan buƙata. Wai ku diba shari'ar musulunci, yanzu in ka shiga toilet, to yanzu ana son a gwada ma cewa huskantar alƙibla ko juya mata baya shi ma yana da hukunci a cikin shari'ar Allah. Sai malam yake mi la yajuzu istiqbalul qibla, bai halatta a huskanci alƙibla, wala istidbaruha, kuma bai halatta a juya mata baya, hala qada'il haja, lokacin biyan buƙata, fi sahara'i bila ha'ilin, a cikin farfajiyar hili in babu wani shamaki. Ma'ana Yanzu ka je zaka biya buƙatar ka ga hanya na kana tafiya, sai buƙata ta kama ka, zaka je farfajiyar hilina. To yanzu ba za ka huskanci alƙibla ba, ba za ka juya mata baya ba. Ina dalilin cewa ba za ka huskanci alƙibla ba kuma ba za ka juya mata baya ba? Mala ya ce li hadisi Abi Ayyub al-Ansari, don hadisin dattijon albarka mai masaukin manzon Allah kenan, Abu Ayyub al-Ansari. Kusan manzon Allah lokacin da ya yo hijira da an ka iso Madina, sahabbai kowa sun ya kai asabka gida ne. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka ƙyale raƙumar manzon Allah inda duk tasabka nan an masaukin nan a gida. Don shi ta zo inda ta sabka sai an kai masallaci na, an kai komi nan. Abu Ayyub al-Ansari ya zama shi an memi, shi an mai masaukin Annabi sa. Don shi akwai wasu sunnoni sai ta hanyar Abu Ayyub al-Ansari an kasan su. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda ya samu babban baƙon da duk duniya ba a taɓa bako iri ne ba. Kuna fahimta? Don haka Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ataytumul ghaida, idan kun ka je wurin biyan buƙata, fala tastaqbilul qibla, kakku huskanci alqibla, wala tastadbiruha, kakku juya mata baya, walakin sharriqu aw garribu, sai dai ku dibi gabas ko ku dibi yamma. Haka yake, walakin sharriqu aw garribu, ku dibi gabas ko ku dibi yamma. Me yasa an ka ce ku dibi gabas ko ku dibi yamma? Kuna fahimta? Saboda Madina ina take ga Makka? Madina tana arewacin Makka. Kenan in kana Madina, in zaka sallah, ina zaka dibi? Kudu. Sai manzo Allah ya ce walakin sharriqu aw garibu, ku dibi gabas ko ku dibi yamma. Kuna fahimta? Don haka gabas gare ka ita ammi ita alƙibla. To yanzu kai ko sai dai ka dibi kudu ko ka dibi arewa. Kuna fahimta? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai dai ku dibi gabas ko ku dibi yamma. Qala Abu Ayyub al-Ansari ya ce faqaddimna Sham, sai muka zo Sham. Lokacin da muka zo Sham, fa wajadana marahila qad buniyat nahwa al-Ka'aba, sai mun ka samu wurin biyan buƙata an yi su suna huskantar Kaaba. Fanan harifu anha wa nastaghfirullah ta'ala. Mu ko da mun kaga haka, in mun ka je, ma'ana an yi su saboda irin kamar abin da an kai suna huskantar Ƙaba. To da mun ka zo, in ji Abu Ayuba, fanan harifu, mu ko sai mu juya. Ya suke juyawa? Ma'ana sai su juya su ba Ƙaba baya, sai su nemi gafara. Kuna fahimta? Kun gane abin da aka nuni? An yi abin yana dibin Ƙaba. To da su Abu Ayuba sun ka zo, ba yadda za su yi tun da bai juyuwa, an riga an yi shi haka nan, sai su juya din. Annabi ya hana a dibi Ƙaba, ya hana a juya mata baya, amma yanzu hali ake na lalura, sai su juya mata baya, sai kuma su yi mi? Sai su nemi gafara. Sanadiyar neman gafara kenan. Inda ba juya mata baya sun kai ba, sun dibi wani wuri inda ba nan ba, sun yi lahi, da babu magana istighfari. Shine ma'ana fanan harifu anha, sai mun ka juya mata, ya zan mun ba Ƙaba baya, amma tare da haka sai mun ka nemi gafara. Allah ya san ba su da yadda za su yi. Kamar ka isko toilet, irin toilet da aka yi na kasuwa, an yi shi da wani tsari wanda ba yadda za a yi, sai dai ka dibi inda ba a son a diba. Kuna fahimta? To amma wannan wata matsala ce mai zaman kanta, amma mu ci gaba da hadisin mu. Amma in kana fi bunyan, to ga abin nan malai ce, amma in ya kasance cikin gini na ba hili ba ne, au kana bainahu wa bainal qibla shay'un, ko zan tsakanin shi mutum da alqibla akwai wani abu yasturuhu, wanda ya suturce ka tsakaninka da alqibla, fala ba asa bizalika, babu laihi ga wannan. Menene babu laihi? Babu laihi ka dibi alƙibla ko ka juya mata baya. Kenan malan nan yana nuna ma inda zaka shiga toilet din masallacin ga, ko ka dibi alƙibla kayi bayan gari baka saba ma Allah ba, ko ka juya mata baya baka saba ma Allah ba. Ina an ka hana a dibi alƙibla shine ya zama ga hili na, farfajiyar hili na. To wai ina dalilin cewa in ginanne na babu laihi in an yi? Sai mala ya ce li hadisi Ibn Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabulu fi baitihi, ya ga manzon Allah yana fitsari a gidan shi, mustaqbil Sham, yana mai huskantar Sham, mustadbir al-Ka'aba, yana mai juya makaba baya. Abdullahi dan Umar ya ga Annabi a gidanai, shi manzon Allah yana fitsari, ya juya makaba baya, yana huskantar Sham. Me yasa Abdullahi ya ga wannan? In kun ka koma asalin hadisin, shine shi Abdullahi dan Umar yana da mi? Yana da dama na shiga gidan manzon Allah saboda ƴar uwa ta Hafsa ka aure can. To ya je wurin ƴar uwa tai, wani abu ya faru, ya taka saman ruhin Hafsa, sai ya cinke manzon Allah yana hitsari Kuna fahimta? A cikin toilet na manzon Allah wanda an kewaye shi, sai ya ga ya juya makaba baya ya dibi Sham. Da wannan malamai sun kace to kenan in toilet na don an juya baya ko an dibe ta ba a saba ma Allah ba, don gashi manzon Allah yayi, kuma annabi bai bada umurni shi ya aikata abin da bai hani, kuma annabi shi aikata abin da ya hana. Kuna fahimta? Shi yasa malam sai ya gama hadisan sai ya kawo su. Summa jalasa yabulu ilaihi, shine wale hadisi Marwan al-Azgar, da kuma hadisin Marwan al-Azgar kala Marwan yake cewa ana Ibn Umar ba'irahu, Abdullahi dan Umar ya gurhanar da raƙumi ne mustaqbil al-qibla, yana huskantar al-qibla. Abdullahi dan Umar ya gurhanar da raƙumi ne daidai inda yake huskantar al-qibla. Sai ya yi mi sun majalasa, sai Abdullahi dan Umar ya tsugunna, ya bulu ilaihi, yana boli yana huskantar raƙumin, gashi kuma raƙumin na huskantar alƙibla. Kenan Abdullahi dan Umar ya gurhanar da raƙumi ne, sai kuma ya dibi alƙibla kuma ya yi hitsari. Fa qultu, shi bai bari ta kwana ba, yace sai ni ce aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, cewa Abdullahi dan Umar, alaysa qad nuhiya an haza? Akan maka Allahu hadda kai ba an yi hani game da wannan ba? Don kusan cewa su magabata duk inda sun kaga abin da zai saba ma sunnar annabi ba su bari ta kwana. Yanzu irin ka akara maka Allahu ba an yi hani ga wannan ba? Kaga dai akwai kankajeli gare shi, tunda ya san wanda Abdullahi dan Umar ko gidan karatu, amma tare da haka tunda shi ya san hadisin da yayi hani, to bari shi ta karo ya ce ba an yi hani ba. Kuna fahimta? To me faru? Kala yace bala, yace haka ne, lallai an yi hani, maganar da ka faɗi ba kuskure kai yi ba, an yi hani. Inna ma nuhiya an haza fil fada, amma an yi hanin wannan naga farfajiyar hili, gare da kai yi tambaya don ka ƙara sani. Kuna fahimta? To da yawa ilmin mukka da an ka samu ga sahabban manzon Allah da tabi'ai sun ka samu ta hanyar yi musu irin wannan, sai su ce musu ba a yi kaza ba, sai ce eh an yi, amma wannan dalilin kun ji abin da yasa da kaza, wanda kun ka ɗauka ba haka bane. An yi hani, amma hanin da an ka yi ga hili an ka hana, in akwai wani abu da ya kare ka babu laifi ko kai haka nan. Amma idza kana bainaka wa bainal qibla shay'un, in akwai wani abu tsakaninka da alqibla yasturuka, wanda yake suturce ka, fala ba'sa. Abdullahi dan Umar yace babu laifi kana iya yi. Wal abdadu tarku zalika, sai mala yace ko in kana son ka sani abin da ya barin wannan, hatta fil bunyan, ko da cikin toilet kake, to ka kidibin alqibla yafi, amma in ka diba baka saba ma Allah ba. Wato idan ka hada hadisan da suke magana akan wannan matsala, kuna fahimta? Misali mu ɗauki, duk da bamu ƙare babin ba, ya kamata sai mun ƙare babin sai mu tattauna akan maganganun malamai. In ka ɗauki hadisan, misali hadisin Abu Ayyub al-Ansari, kuna fahimta? Hadisin Abu Ayyub al-Ansari Imam Muslim ya fitar da shi. Kuna fahimta? To hadisin, akwai hadisin Salman al-Farisi, hadisin Abu Ayyub al-Ansari Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne muttafaqun alai. Akwai hadisin Salman al-Farisi wanda Imam Muslim ya fitar, akwai hadisin Abdullah ibn al-Haris wanda Ibn Majah da Ibn Hibban sun fitar da shi, dukkanin su hadisai ne ingantacci. Kuma sai ga hadisin Abdullah dan Umar. Dukkanin hadisan in ka hada su suna haska ma cewa haramun ne ka dibi alƙibla ka yi fitsari ko ka yi bayan gari, haramun ne ka juya ma alƙibla baya wurin fitsari ko wurin bayan gari. To amma dangane da hadisan sai malamai sun ka zo sun kai saɓani, ya za a yi isti'malin hadisan, tunda mun ga dai ga hadisin Abdullahi dan Umar ya nuna manzon Allah ya ba alƙibla baya, kuma ga hadisin Abu Ayuba manzon Allah ya hana, ga hadisin Salman al-Farisi, ga hadisin Abdullahi bin al-Haris. Sai an ka samu wasu adadi da yawa na malamai, kuna fahimta, sun ka ce eh lalle ita alƙibla ba a juya mata baya, ba a dibinta, ba a juya mata baya wurin fitsari ko wurin bayan gari ko cikin toilet ko gahili, ba a yi. Cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai shi wannan sahabin Abu Ayyub al-Ansari. Kuma kun san Abu Ayyub al-Ansari malami ne. Mi ka nuna malami na? Kun san waƙiya da ta faru tsakanin Miswar bin Muharrama da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce mai ihrami yana wanka, Miswar ya ce a'a, mai ihrami bai wanka. An ka ɗauta ƙaddama ana tattaunawa. Misa Miswar ya gitta ma Abdullahi dan Abbasin? Saboda Miswar na ganin tare sun ka tashi tare an kai wargin ƙasa, wari wato tsara bai cika sakan matsara ne ba sai in ta ɓaci. Ƙarshe Abdullahi dan Abbas ya ce wa kai yadda da ilimi ne mu tura a tambaye shi, in ya bada fatawa na saki. Ya ce Abu Ayyub al-Ansari. Ya kai malami ko bai kai ba? An ka samu ɗan aiki an ka tura wurin Abu Ayyub al-Ansari, sai faɗuwa ta doze dai da zama. Ko da ya zo, Abu Ayyub al-Ansari ya sa an kewaye mai wuri yana wanka, sai ya yi sallama. Abu Ayyub al-Ansari ya amsa, ya ce Abdullahi dan Abbasin ya turo ni a yi ma tambaya, shin mai ihrami yana wanka ko bai yi? Yana ciki sai ya kira boya te ku yanga, ya ce ta kawo mai ruwa, ta kawo. Sai ya ɗan Sauko da rida wanda ya kewaye wurin, ya fito da kai ne, yace ta zo mai rawa, ta zubo, ya murza, ya murza, yace haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya da idanuna na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Shi na da an ka dawo Misr yace ban koma jayayya da kai, ka wuce ni. Kuna fahimta? Don haka wannan ita ce fatawar wa Abu Ayyub al-Ansari, wannan ita ce fatawar Imamu Mujahid, ita ce fatawar Ibrahim an-Nakhai, ita ce fatawar Sufyanu Sauri. Dukkaninsu sun ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. An ka ce to ga hadisin Abdullahi dan Umar ya gani, sun ka ce to in manzon Allah yayi hani an ka ga yayi aiki, hani ne ake aiki da shi ko aiki ne? Hani ne, saboda hani ya fi ƙarfi, domin aiki ne yana iya ɗaukar hususiya. Kuna fahimta? Don haka sun ka ce sam sam, ko cikin toilet ko ba cikin toilet ba, ba za a juya ba. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce a'a, in cikin toilet na kana iya dubin alƙibla, kana iya juya mata baya, amma in ba cikin toilet na ba, ga hili na, haramun ne. Masu wannan fatawa akwai Abdullahi dan Abbas. Ya kai malami ko bai kai ba? Akwai Abdullahi dan Umar, akwai Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, akwai Muhammad bin Idris Shafi'i, akwai Imamu Sha'abi. Dukkaninsu sun kace eh, cikin toilet kana iya dubin alƙibla, kana iya juya mata baya, amma ga farfajiyar hili ba za ka duba ba. Mai son ya ga wannan ya diba sharhin da Imamu Nawawi wa Sahihu Muslim. Babban malami Ibnu Hajar al-Asqalani a Fathul Bari da ya ɗauko maganar sai ce wannan magana ita ce raji hazzance, cewa in ga hili na to haramun na, amma in ba ga hili bane ana iya yi. Don Abdullahi dan Umar ko sahabbai sun saka mai wurin biyayya ga sunnar Annabi, har Abdullahi dan Umar ya kwantar da raƙumi ne kuma a ga ya huskanci alƙibla, to ya kamata ka san yana da yaƙinin cewa wannan abin manzon Allah bai hana ba. Kuna fahimta? Ayyuhum arraji ayyuhum almarju. Magana mafi inganci, in an samu gini ya kewaye, to wannan fatawa da fatawa ta jumhur na malamai, wannan babu laihi. Amma abinda malam ya ce in kabbari gaba ɗai yafi, ma'ana in kabbar su gaba ɗai yafi. Wannan matsala na takaita muna ita na kila in mun ka isa babin mu dawo mu tattauna, don ho malamai sun kasu wajen kashi 10 akan wannan matsala, kashi ɗaya ɗaya har kashi 10. Wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi, kuma kowa in ka jib dalilai ne sai ka rance da Allah shi adda gaskiya. Amma gaskiya ana kallon ta ne da ƙarfin dalili, ba wa ya faɗe ta ba. Saboda haka insha Allah in mun ka ƙare sai mu ga da matsalolin da za mu tattaunawa gaba, sai mu haɗa da su, sai mu ga me natija da za mu hita da ita. To a ƙarshe, kiran da ni saba yi muna shine halin da ƙasar mu take ciki. Kun san irin wannan kiran yana taɓa zuciyar wasu. Halin da ƙasar mu take ciki, mu yi ta addu'a. Ana nan ana kashe mutane babu ƙyaƙyaftawa. In ka ji mutum ya ce ƙasa ta samu zaman lahiya, bai san halin da ake ciki ba. Dan mutum bai zuwa ya ce mutanen Zamfara ƙasa ta samu zaman lahiya. Mutum bai zuwa ya ce mutanen Katsina ƙasa ta samu zaman lahiya. Mutum bai zuwa ya ce mutanen gabacin Sokoto ƙasa ta samu zaman lafiya. Na faɗa muku shekaran jiya fa, shekaran jiya ran Laraba, nan cikin jihar Sokoto, Raba Local Government, cikin garin Gandi, da rana katankar 'yan ta'adda sun ka zo sun tunkari sojoji, sun haka civilian JTF guda biyu, sun ka kama wasu, sun ka tayar su. Cikin sojojin da sun hakama sun cire maguda kai gaba ɗai, sun ka tahi da kan, sun ka bar kutumbun gawa tai. Don Allah akwai wanda zai ce muna ai ƙasa yanzu lahiya lau? Sai mu ce a zaune dai kake cikin AC shi yasa. To kuma Allah ya jarabe mu da shugabanni, don wallahi ni ina mamakin da wace siga za a tallata Bola Tinubu 2027. Amma akwai hadisi, bakan damin hadisi, hadisin Safwan. Kuna fahimta? Hadisin Sauban wanda Imamu Ahmad ya fitar da hadisin, haka Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin Sauban, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Nasiruddin Al-Albani yace hadisi ne ingantacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin? Qala bal antum yawma idhin kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl wala yanzi anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al-wahana. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya Rasulullah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Wallahi kakka daɗa kakka ƙara, wannan matsala ita take damun mu, ita take damun duk waɗanda a cikin matsala a cikin musulmi kowace ƙasa suke. Manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusan al'ummomi su yi muku taron dangi, wannan ya fito, wannan ya fito, a yi ta kashe ku babu li babu la. Wanda yayi kashin, in ka tambaye shi wai mi an kai mai yayi kisa, bai san dalili ba, haka kawai ya kashe, ya kashe yau, ya kashe gobe. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci ke taruwa ga kwanon cin abincin su, a yi muku taron dangi. Don Allah in ka ɗauki wannan hadisi ka yi comparing da kisan gillan da ake wa mutanen arewa, menene bai bayyana ba? Sai mu ce alamun min alamin nubuwa.
Kama tada'a al-akalatu ila qas'at. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin? Wani ya zabura ya ce halan mu yan kaɗan muke, ba mu da yawa wannan lokacin da har za a yi muna irin wannan kashin gilla. Muna da manya, muna da sarakuna, muna da yan siyasa, babu mai iya tashi ya magana. A min qillatin nahnu yawma idhin? Muna yan kaɗan muke wannan lokacin. Qala bal antum yawma idhin kasirun. Manzo Allah ce a'a, kuna da yawa, ku masu cewa la ilaha illallah, masu iddi'a'in musulunci, kuna da yawa ga kunan, walakin gusa'un ka gusa isai. Sai dai ku tunkuɓata yayi share tuka, tunkuɓa ce kamar tunkuɓar gebe. Ya za ka fahimci abin da ake kira gusa'un? Shine in an yi ruwan sama ka cimma gota ka gani, ta jawo leda, ta jawo haki, sai duk su rufe gotar, sai ka aza ana takawa, kana takawa faɗawa za kai. Manzo Allah ya ce haka za ku koma. Ga ku da sarakuna sun cika ƙasa amma ba su da amfani ga addinin musulunci. In ka ji motsin su, watan Ramadana na ya kama, haƙƙi na namu ba da to haƙƙi na naka mai alhorma, to shi ko kashin mutane haƙƙi na nawa? 'Yan siyasa ku baka jin motsin su sai lokacin kamfen ya kama. A karamakan lahu muna ganin ƙoƙari, ni kace kana ganin ƙoƙari shi shure kaɗai zan yi tare da kai a ƙoƙarin. Annabi haka ya siffanta gusa'un ka gusa isain, su tunkuba yayi shara. In ka ji sarakunan gargajiya sun zabura sun motsa, magana an kai ta roshe sarautun gargajiya. Yau ana cewa majalisa ana son sanatoci da reps su zo a yi doka babu sarautun gargajiya, duk wani basarake kana jin ya hito. In ka ji 'yan siyasa sun yi magana, sanatoci ko gwamnoni, to magana an kai na cewa allocation da ake kai ma jiha yayi yawa, a sare shi ya koma kaza. Yanzu gwamna na mazurai ya cadda sanatoci ne, ku je ku tashi ku ce kaza, ku ce kaza, su kare interest ɗinsu. Amma ga al'ummar musulmi ana kashe, ba mu da wani babba arewacin Najeriya wanda ma ka jin ya damu komi, babu wanda ka jin ma wata matsala ta, saboda ba ɗiyansu ake kashi ba, ba matansu ake kashi ba. Manzo Allah ya ce gusa'un ka gusa isain. Sai manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwwikum al mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku. Tsakaninku da Allah, abokanin zaman mu Najeriya, girman mu ya faɗi gare su ko bai faɗi ba? Sun fahimci cewa da sarakunan mu da 'yan siyasan mu ba manuhohin mu suke kariya ba, aljihun su suke kariya. Duk wanda kun ka zaɓa da ya kai Abuja, iyaka ya taho ya ɗora raba muku 50,000 50,000, shikenan. Ba maganar jiha ta yana cikin matsala ba, ba maganar al'umma ta yana cikin bala'i ba. In ana ƙone ku gaba ɗaya, in dai buƙata ta yana biya, babu ruwa ne. In ka jera ko hambaki, matsala ce ta an ka taɓa. Haka sarakunan gargajiya, ba wani basarake da zaka ji ya ce mu sarakunan arewa a matsayin mu ba za mu taɓa yadda ana kashin al'umma mu haka ba, ku zo mu yi taro na musamman, mu isko bawa mu faɗa mai cewa mu na uwayen mutanen arewa, in ba ɗaukan muna mataki ba za mu faɗa ma mutanen mu jam'iyyar ka katta su sake jefa mata ƙuri'a. Ba su iyawa. Kuna fahimta? Don haka manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwwikum al mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahana. Manzo Allah ya ce wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Ga kunan amma rauni yayi muku yawa, kun zama baku da wani amfani a addinin musulunci. Yau ka faɗa min don Allah, ko da su Sardauna ɗan Amadu, kun dai san su Sardauna ba malamai na ba, to yau su Sardauna ɗan Amadu in sun ga halin da arewa take ciki, bakin ciki bai sa su faɗi su suma saboda ganin wai al'ummar arewa ta koma haka, a kashe yau, a kashe gobe, a kashe jibi, da sarakunan da 'yan siyasar ba wanda ke magana. Abinda zai baka takaici, talakan arewacin Najeriya, duk a gama wannan bala'i a zo zaɓe wai a bashi taliya. Allah ya ji kan Malam Tijjani Guruntum, ya ce yanzu wanda an ka ba taliya ya jefa ƙuri'a, wannan yana da hankali? Wannan yana da hankali? To ashe kun ga dole sai mun yi gyara. Don haka manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukum al mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahan. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Sai kuma wani ya koma zabura. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya rasulullah? Wani irin rauni na ya manzo Allah? Wace irin lalacewa ta ana kashin mutanen mu, sun ana shiga cikin wani hali, ba wanda ke iya yin wani abu. Sai manzo Allah ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut. Abubuwa guda biyu, son duniya da kyamar mutuwa. Sarakunan ku kowa kuɗi yake nufi, abin da kawai suke nema a ɗauki wani abu a ba su. Yan siyasa ku kowa abin da yake ƙoƙari ya tara kuɗi, ya san duk taron ku in lokaci yayi da ya taho da kuɗi ne shikenan, ko gwargwadon kuɗi ne gwargwadon ƙuri'ar da za a jefa mai. Don Allah, muna cikin matsala ko ba mu cikin matsala? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah, ga Najeriya nan ta shiga hannun 'yan sari. Ya Allah, kai ka iya kwato ta, ya Allah ka kwato ta.
Ya Allah, duk wanda ya taskace kuɗi yana nuhin 2027, Allah, in bai da nuhin tausaya ma talakawa, ya Allah, ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin wannan ta'addanci da ake yi ma mutanen arewa, Allah ka san shi, Allah bukatoci ne ko guda kakka biya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka wa mutanen arewa mahita. Ya Allah, wannan hali da mutanen arewa suke ciki na kaskanci yanzu, da mata da maza, wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗin adadin mutanen da a hannun 'yan ta'adda. Amma kuma 'yan siyasa suna nan suna shirye-shirye. Yanzu ho daga cikin abin da gwamnatin tarayya ka yi, wai yanzu ta gano yaudarar da an kai ta Muslim Muslim ba ta yanzu ana nan canzawa za a yi, wani katon Kirista aka so a ɗauko arewa, sai a mara sai a hito. To mu kowa kun ka ɗauko, wallahi arewa bi iznillahi in ba ku gyara ba, ranar da ta faɗi da zo ta riga ku haɗuwa. Bi iznillahi insha Allah ranar da don haka bobawa ku makaraban bobawa ku haɗa mai mutanen arewa yanzu an kai su ga bango. Halin da aka ciki, in ma kun samu wasu an yi alallaba an koma can ba su Murtala Asada za su buɗe aiki. Don haka da wani mai makirci da wani mai kulle-kulle, wallahi ku shirya, in kun ka ba mu buɗe aiki ba, rayuwar mu abba mu bata kai ba. Ko muna fatar Allah ya sa a yi tare da mu a gama lahiya, amma dai abin da muka cewa insha Allah Allah zai kawo mana sauƙi. Akwai shubha da ake kawowa, sai a ce wato ya kamata ku sani akwai kaddara kauniya, akwai kaddara shar'iyya. Don haka ba za ka zo ka yanzu kawai kawai yanzu mallam ba zai taho ya ce ku buge ruhin ga a buge, hadari ya taso a ce mallam ga hadari nan, ya ce ai Allah ka tsarewa. Allah bai tsarewa. Ruwa cika masallacin gaza su yi. Shugabanci, duk shugabancin da bai iya kare mutunci da addini da lafiya da hankalin mutane bai da amfani. Kuma hatta magabata an saba in an ka samu tsanani a mulki su rata yadda tsananin nan, kowa ya san Allah ka kawo komi, amma akwai sababi. Ni ka nuna haka, yanzu in mutum ya ɗauki bindiga ya halbe ka, wa kashe ka? Allah ya kashe ka, amma akwai sababi. Zamanin, ku ɗauki misali Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, da ya zo yayi mulkin zalunci, an ka shiga bala'i, an ka shiga damuwa na kisan mutane da zalunci. Sahabban manzon Allah da tabi'ai sun yi ta kuka da mulkin Hajjaj ko ba su yi ba? Umar bin Abdul Aziz da ya zo, waɗanda sun karayu a zamani ne sun yi ta murna da mulki ne ko ba su yi ba? To shikenan, yanzu gobawa ya taho da gangan, muna ji muna gani an kare muna tattalin arziki, an yi amfani da wasu hanyoyi, an ciwo bashi ga ƙasashen duniya, an kare ƙasar, ƙasar ta zama cikin wani hali. Wato yanzu ka zo gidan yari ka gani, duk mahi yawan wanda za ka gani gidan yari ba wanda ya saci biliyan guda na ba. Mutum da kaji ya saci biliyan 100, ko EFCC ta kamo shi, bai sati 2 hannunta, bai sati 2 gidan yari. Amma ka zo gidan yari, barayin takalmin masallaci na, wani barawon akuya na. Ka zo yau da naira miliyan 10 gidan yari, ka ce duk wanda case ɗin da ya kawo shi bai wuce 100,000 ba ka biya mai, ka gani kafin awa guda kana da ko naira 10. To manzon Allah ya faɗa muna ƙa'ida, yace inna ma ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim dha'ifu aqamu alayhi alhadda. Abin da ya halakar da na gabanin ku, in babba yayi sata sai a ƙyale shi, a ce ai ranka ya daɗe na, ya dan mai da abin da ya sawwaka kenan. Wa idza saraka fihim dha'ifu aqamu alayhi alhadda, in ƙarami yayi sata sai a tsaye mai haddi. Kuma wallahi mu talakawan arewa sai mun gyara. Yaya za mu gyara? Ba yadda za a yi mutum ya zo ya yo sata ya taho kuma kuna ce mai Allah ya tsare shi. Allah wai Allah ka tsare azzalumi? Barawo suna ne barawo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.